Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da kuma a tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir ce ke maku barka da shan ruwa a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Amurka ta dakatar da kusan dukkanin harajin da ta kakaba wa Mexico. Shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun yi alƙawarin marawa Ukraine baya. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan buƙatar asusun bayar da lamuni na duniya IMF ga gwamnatin ƙasar.
IMF kamar ihu ne bayan hari. Ta tura mutum ya yi abu ba tare da an bi tsarin da ya kamata ba, yanzu kuma ya shiga cikin matsala, sai ka dawo kana cewa ya samo hanyar da zai hidda kanshi.
To yayin da ake ci gaba da azumin watan Ramadan, mazauna garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno, sun koka kan ƙarancin ruwan sha.
Ruwan dai za a iya kawowa da safe haka ƙarfe 6 zuwa 12, sai kuma ya tsaya. To za ka ga za a kwana ɗaya biyu kafin nan sai ya kuma zuwa, amma ba a samun shi akai-akai.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin, amma kafin nan ga Nabeela Mukhtar Uba da labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya dakatar da kusan dukkanin harajin da aka kakaba wa Mexico na wani ɗan lokaci. Jinkirta fitar da harajin da aka gabatar a ranar Talata zai ci gaba da aiki har farkon watan Afrilu. Mr. Trump ya ce ya ɗauki matsayar ce bisa mutuntawa ga shugabar Mexico Claudia Sheinbaum. Ms. Sheinbaum ta gode wa Mr. Trump, inda ta ce wayar da suka yi ta haifar da sakamakon da bata yi zato ba. Shugabannin ƙasashen Tarayyar Turai sun yi alƙawarin marawa Ukraine baya a wani taron gaggawa na EU kan tsaro. Shugabannin yankin na tattaunawa akan yadda za su tallafa wa Ukraine da kuma duba hanyoyin da za su ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a ɓangaren tsaro domin kare Turai.
For me, the most important thing now is to
Prime Minister Denmark kenan take cewa abu mafi mahimmanci a yanzu a wurina shine mu sake ƙarfafa tsaron Turai, kuma bana tunanin muna da isasshen lokaci. Shugaba Volodymyr Zelensky, wanda shi ma yake halartar taron, ya yi kira ga shugabannin da su goyi bayan matakan da ya tsara domin samar da zaman lafiya mai ɗorewa. Sun haɗa da dakatar da lugudan wuta kan farar hula da kuma cibiyoyin makamashi. Sudan ta maka Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a Kotun Duniya ICJ, inda ta zarge ta da marawa dakarun RSF baya a yaƙin basasar da ake a ƙasar ta. Khartoum ta yi iƙirarin cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa tana da hannu a kisan kiyashin da aka yi wa al'ummar Masalit a yammacin Darfur saboda taimakon kuɗi da sojoji da take zargin UAE ta baiwa RSF. Sudan na nema a ɗauki mataki na gaggawa na sake hana faruwar hakan. UAE ta musanta marawa RSF baya, inda ta ce za ta nemi a yi fatali da ƙarar da ta kira mara tushe.
UN experts monitoring the arms embargo on Darfur.
Wakilin BBC ya ce a baya ƙwararru daga Majalisar Ɗinkin Duniya da ke sa ido kan takunkumin hana shigar da makamai Darfur sun gaskata zarge-zargen da ake yi wa UAE na samarwa RSF makamai ta Chadi. Yaƙin da ake a Sudan ya yi sanadin mutuwar dubban mutane tare da ɗaiɗaita miliyoyi. To labaran na zuwa ne daga BBC. Ƙungiyar likitoci ta duniya Médecins Sans Frontières ta yi gargaɗin cewa ƙasar Haiti na ƙoƙarin fadawa cikin bala'i na jin ƙai daidai lokacin da ake samun ƙaruwar ƙungiyoyin daba. MSF ta ce rikicin ya jefa farar hula cikin garari, asibitoci sun cika makil da marasa lafiya, lamarin da ke haifar da fargabar barkewar annobar kwalara. Haiti ta kasance cikin rikici tsawon shekaru, amma ta sake fadawa cikin tashin hankali a 2024, lokacin da ƙungiyoyin 'yan daba suka kaddamar da wasu hare-hare a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, domin tilastawa Prime Minister na wancan lokacin yin murabus. An kafa gwamnatin riƙon ƙwarya domin tabbatar da doka da oda, amma ba ta samu wani ci gaba ba wajen shirya zaɓuka. Wani kumbo da wani kamfani ya gina wa hukumar kula da sararin samaniyar Amurka NASA yana matakin ƙarshe na sauka a duniyar wata. Kamfanin jirgin zuwa duniyar wata da ke da mazauni a Houston na da burin saukar da kumban mai suna Athena kusa da duniyar wata ta ɓangaren kudu.
Last year, their first spacecraft fell over when it hit the lunar surface.
Wakiliyar BBC ta ce a shekarar da ta gabata kumbansu na farko ya game da cikas lokacin da ya yi karo da duniyar wata. A matakin ƙarshe, Athena zai dogara ne da wata na'ura ta musamman da za ta auna lokacin saukarsa a duniyar watan, yayin da na'urorin ɗaukar hoto da ke makale a jikin kumban za su yi fama da ƙura daga wannan duniya. Daga cikin aikin da kumban zai yi har da gudanar da bincike kan abin da ya sa wani rami bai taɓa ganin hasken rana ba. Sannan kumban na tafi da wata na'ura ta hukumar nesa domin gano kankara da sinadarai da ke ƙarƙashin duniyar wata. To labaran duniyar kenan.
A gaishe da Nabeela Mukhtar Uba. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotanni. Shugabannin ƙasashen tarayyar Turai sun yi alkawalin mara wa Ukraine baya a wani taron gaggawa na EU kan tsaro. Shugabannin yankin na tattaunawa kan yadda za su tallafa wa Ukraine da kuma duba hanyoyin da za su ƙara yawan kuɗaɗen da suke kashewa a ɓangaren tsaro domin kare Turai. Ga fassarar rahoton Dani Abihat.
Nuna goyon baya ba sabon abu ba ne a tarukan Turai, abu ne da Mr. Zelensky wanda ya halarci taron ya yi maraba da shi, musamman bayan abin da ya faru tsakaninsa da Washington. Ya gode wa shugabannin ƙungiyar Tarayyar Turai da suka nuna goyon bayansu ga ƙasarsa. To amma yana buƙatar a ɗauki mataki, yayin da shugabannin EU suke fuskantar ƙalubalen da ke barazana ga ƙungiyar. Yadda shugaba Trump ya gabatar da sabbin sauye-sauye da kuma yadda Rasha take barazana, Turai ta ɗauki aniyar tsaron yankunanta. Abin da ya rage shine ko za su iya fidda kitse a wuta. Wakilin Ukraine a Burtaniya kuma tsohon kwamanda Janar Valery Zaluzhny ya zargi Amurka da rusa doka da odar duniya. Sai dai waɗannan jawabai za su iya sake rura wutar sabon rikici da Washington, lamarin da Mr. Zelensky yake ƙoƙarin ganin an kawo ƙarshensa. Ba shakka Rasha na murna da rarrabuwar kan yayin da take ci gaba da tabbatar da manufofinta.
To a gaishe da Zulaihat Abubakar. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha Akpoti tsawon watanni 6 tare da haramta mata bayyana kanta a matsayin 'yar majalisa. Kwamitin ɗa'a da ladabtarwa na Majalisar Dattawan Najeriya dai ya bayar da shawarwarin ne bayan wani zaman sirri da ya gudanar kan nazari kan korafin da Sanata Natasha ta miƙa wa majalisar a ranar Laraba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Dakatarwar da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi wa Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ya biyo bayan rahoton da kwamitin ladabtarwa na majalisar ya gabatarwa zauren majalisar a yayin zamanta na yau Alhamis. Shugaban kwamitin ladabtarwa na majalisar dattawan, Sanata Ineda Imosuwin, ya ce kwamitin nasu ya sami Natasha da laifuka da suka ci karo da dokokin zaman majalisar, wanda hakan ya sa suka bayar da shawarar da a dakatar da ita.
That the Senate do suspend Senator Natasha Akpoti-Uduaghan for 6 months for her total violation of the Senate Standing Rules.
Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha tsawon watanni 6 saboda karya dokokin tafi da majalisar da shugabancin majalisa da ɗaukacin 'yan majalisar dattawan. Haka kuma idan tana so a rage mata tsawon wannan dakatarwa daga wata 6, sai Sanata Natasha ta baiwa majalisar haƙuri a rubuce don dubawa daga ɓangaren majalisar, sannan kuma a dakatar da ita daga yau 6 ga watan Maris na 2025. Har ila yau a rufe ofishinta har zuwa tsawon watannin da za ta ɗauka a dakace, sannan ta miƙa dukkan kayan da suke mallakin majalisar zuwa ofishin akawun majalisa. Ana ba da shawarar cewa ba a yarda ta zo kusa ko ta shigo cikin majalisar dattawa ba a tsawon lokacin da za ta kasance a dakace. Haka kuma a dakatar da albashinta da alawus ɗinta da na hadimanta na tsawon watanni 6, sannan kuma a haramta mata bayyana kanta a matsayin sanata, walau a Najeriya ko kuma a ƙetare.
Public, locally and internationally, as a senator of the Federal Republic of Nigeria.
Bayan gabatar da rahoton ne 'yan majalisar suka yi muhawara kan sakamakon rahoton, wanda da dama daga cikinsu suka goyi bayan da a ladabtar da Sanata Natasha saboda laifin da kwamitin ladabtarwar ya same ta da shi. Sai dai shugaban marasa rinjaye na majalisar dattawan, Sanata Patrick Abba Moro na jam'iyyar PDP, ya nemi majalisar ta yi wa 'yar majalisar sassauci, inda ya ce a rage tsawon lokacin dakatarwar daga watanni 6 zuwa 3. Sakamakon haka ne shugaban majalisar dattawan ta Najeriya, Godswill Akpabio, ya nemi jin ra'ayin 'yan majalisar, daga bisani kuma sannan aka amince da dakatar da Natashan.
Prayer one, that the Senate do suspend Senator Natasha Akpoti-Uduaghan for 6 months for a total violation of the Senate Standing Rules 2023 as amended.
Roƙo na farko, waɗanda suka amince da a dakatar da Natasha tsawon wata 6 saboda laifin karya dokokin majalisa da aka sabunta a 2023 da kunyata shugabancin majalisa da majalisar dattawan da sauran shawarwarin da kwamitin ya bayar. Sai dai a biya ma'aikatanta da albashinsu da alawus-alawus ɗinsu.
The ayes have it.
Sai dai jim kaɗan bayan dakatar da ita, Natasha a yayin da ta tattara kayanta za ta bar zauren majalisar, ta yi wuf ta kunna abin magana ta ce wannan rashin adalci ba zai ɗore ba kafin a kashe abin maganar tata. A ranar 20 ga watan Fabrairu daidai tankiya ta ɓarke a zauren majalisar dattawa tsakanin shugaban majalisar Godswill Akpabio da Sanata Natasha Uduaghan. Rikicin ya samo asali ne lokacin da mai tsawatarwar na majalisar, Sanata Muhammad Tahir Monguno, ya shaidawa 'yan majalisar cewa Sanata Natasha ta ki amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata, al'amarin da ya janyo har shugaban majalisar Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandar majalisa hidima da ta fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisa. Hakan ne ya janyo ƙungiyoyi da mutane da dama yin kiraye-kiraye a yi bincike, wani abu da ya sa majalisar dattawan ta nemi Sanata Natasha ta je ta bayar da bahasi. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda masana suka fara tsokaci kan buƙatar da asusun bayar da lamuni na duniya samar wa al'umma yadda za su rage tasirin raɗaɗin da suke ji sakamakon matakan da ta ɗauka domin inganta tattalin arziki. Bankin lamunin ya ce a yanzu tsananin talauci a ƙasar ya ƙaru ya zuwa kashi 47 a cikin shekarar 2024 da ta gabata. Masanan na ganin cewa wannan matakin da IMF ta ɗauka tamkar ihu ne bayan hari. Ga dai ƙarin bayanin da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya yi mani.
To abin da ke da muni ƙwaran gaske shine idan kika lura kwanan nan an hidda ƙididdiga wajen kashi 47 na mutanen Najeriya suna zanne cikin matsanancin talauci, wanda kuma abin da ya jawo shi in kuka lura kusa da kusa za ku ga cewa hidda wannan tallafin ne da barin naira ta neman makanta daraja wanda ba a yi tsari ba kafin a yi haka. So kusan wannan shine makasudin shiga wannan hali da ake. So ita kuma IMF kamar ihu ne bayan hari. Ta tura mutum ya yi abu ba tare da an bi tsarin da ya kamata ba, yanzu kuma ya shiga cikin matsala, sai ka dawo kana cewa ya samo hanyar da zai hidda kanshi. Cikin na rainin wayo ko kuma in ce wani al'amari ne wanda an rena hankalin su mahukunta a Najeriya.
To shin ko akwai wani alfanu da sauye-sauyen suka haifar tun daga lokacin da gwamnatin Najeriya ta soma aiwatar da su?
To, a ido na gama garin mutane da za su gani da kuma mutane ke jin jikinsu za ki ce ba wani alfanu. Amma a ƙididdiga ta kyautata mu'amala a tsakanin mahukunta Najeriya da su wa'annan hukumomi masu ba da lamani za su ce akwai alfanu, saboda sun ce ma Najeriya kuma Najeriya a matsayin ƙasa ta aiwatar da abin da suka ce suna so. So kin ga mu ga talakawa da kuma 'yan Najeriya za mu ce babu alfanu dan ba mu gan shi ba. Saboda mutane ne suna rayuwa a hankali a hankali, ka zo ka sa su rayuwar ta lalace ta barkace. So amma kuma ita masu ba da lamani sun ce Najeriya ta yi, kin ga ba alfanun 'yan ƙasa ake kallo ba, a'a, alfanun da zai shahe su su da kansu ko kuma abin da ya masu daɗi cikin zukatansu shine suke kallo a alfanu.
To waɗanne ɓangarori ne ya kamata gwamnati ta fi mayar da hankali a kai idan ana son a rage hauhawar farashin kaya da kuma ƙaruwar talauci tsakanin al'umma?
A kamar shi in ana so a rage farashi, mu fara da farashin kaya. Idan ana so a rage farashin kaya an san abubuwan da za a yi. Na farko dai sai a kalli menene makasudin wannan kawo hauhawar farashi. Kamar yadda muka lura da shi abu biyu ne. Dala an ce naira ta neman makanta a daraja ta kanta, wanda wannan kuma mutanen Najeriya sun dogara kusan kacokam a amfani da kaya na ƙasashen waje. So kin ga har dalar za ta sama da yawa, so kin ga dole abu hauhawar farashi ya yi sama. Amma in za a rage farashin dalar to tabbas kayan da ake amfani da su na ƙasashen waje za su yi sauƙi. Sannan ɓangare na biyu kuma shi wannan tallafi na cikin gida kenan, tallafin mai ko kuma farashin mai. Idan farashin mai ya sauko tabbas zirga-zirga da sauran sarrafa abubuwan da ake yi a cikin gida za ki ga farashin ya sauka kuma mutane za su ji daɗi. Amma muddin idan farashin mai yana yin sama.
To za ki ga cewa dole 'yan ƙasa za su shiga halin ƙaƙanikayi na tashin a goron zaɓen su kayayyakin da ake amfani da su na yau da kullum.
Dr. Murtala Abdullahi Kwara, masanin tattalin arziki a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 9 ne saura kwata agogon Najeriya, haka kuma lokacin yake a jamhuriyar Nijar, 8 saura kwata agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabirin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a cikin shirin za mu kama ku labarin wasanni. Ghana da Kwadebuwa sun yi kira ga ƙasashen Sahel da sake shiga ƙungiyar ECOWAS. Shugabannin ƙasashen sun ƙara jaddada cewa akwai buƙatar a samar da haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin yammacin Afirka. Ga fassarar rahoton Thomas Naɗi.
Mr. Mahama ya yi tayin shiga tsakani yayin da yake shirin kai ziyara Mali da Burkina Faso da kuma Niger domin ganin an tattauna da kuma shawo kan shugabannin mulkin sojin a kan su janye matsayarsu na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Ƙasashen na yankin Sahel sun fice daga ECOWAS ne a watan Janairun da ya gabata bayan ƙoƙarin shiga tsakani na daidaitawa da aka yi ya ci tura. ECOWAS dai ta buƙaci ƙasashen yankin na Sahel da su koma mulkin farar hula, inda har ma ta yi barazanar sanya musu takunkumi kan tattalin arziki da kuma yiwuwar ɗaukar matakin soji. Yayin da su kuma ƙasashen suka mayarwa da ƙungiyar martani ta hanyar haɗewa da kuma kafa ƙungiyar ƙasashen su. Duk da abubuwan da ke faruwa, ECOWAS ta bayyana cewa za ta bar ƙofar ta a buɗe ga ƙasashen da kuma martaba fasfuna da ma alamar ƙasashe na yankin Sahel ɗin. Kazalika za a ci gaba da martaba yarjejeniyar da aka cimma da ƙasashen kan abubuwan da suka shafi cinikayya da kuma diplomasiya. Halin da ake ciki din ya fito da irin kalubalen da ƙasashen yammacin Afirka ke ciki, inda ƙasashe biyar daga cikin 15 suka koma ƙarƙashin mulkin soji fiye da shekaru 5 da suka gabata. Haɗewar ƙasashen na yankin Sahel ya ƙara kaifin dangantakarsu da ƙasashe kamar su Rasha da China da kuma Turkiyya.
To a gaishe ki Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Thomas Naɗi. Kamfanin kula da samarwa da rarraba wutar lantarki na Najeriya TCN ya ce yawan wutar da ƙasar ke samarwa ya ƙaru da kusan kashi 30% a makon nan sakamakon kammala wani ɓangare na ayyukan gyaran na'urorin samar da wutar a ƙasar. Wannan karuwar dai ta sa yawan wutar da ƙasar ke samarwa ya kusan kai kololuwar abin da ƙasar ke iya samarwa na wuta, wato megawatts 6,000. Sai dai hakan na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar ke ci gaba da fuskantar katsewar wutar lantarki da kuma rashin samuwarta. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake bayani ga manema labarai bayan ganawa da Shugaba Bola Ahmed Tinubu a yau, shugaban kamfanin na TCN Injiniya Sule Ahmed Abdulaziz ya ce an samu karuwar wutar ne sakamakon kaddamar da na'urorin rarraba wutar lantarki 66 da kuma gina sabbin ƙananan tashoshin raba wutar da kamfanin ya yi a sassa daban-daban na ƙasar. Ga dai ƙarin bayanin da ya yi.
Mun samu nasarori da yawa, kamar yadda muka ce da a wutar Najeriya ba ta yi megawatts 4,000 ba, yanzu muna magana wajen megawatts 6,000. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, saboda kafin ka samu wa'annan sai ka gina manya-manyan tasoshi, sai ka yi layuka manya-manya wanda dukkansu mun yi su. Shine na bada misali, kamar a Kano akwai wata babbar substation da ake cewa Rimin Zakara, akwai su a Wudil, akwai su a Bichi da kuma sauran wurare kamar su Lagos. Su wa'annan abubuwa su ne taimaka mana a capacity ɗin TCN ta ƙaru har muka inda muke yanzu.
To ko me yasa duk da wannan ci gaban da aka samu har yanzu wutar bata wadata ba? Gashi kuma sai samun katsewar babban layin wutar na ƙasa ake yi akai-akai. Sai Injiniya Sule Ahmed Abdulaziz ya ce.
Mutane ba su tsaya su fahimta ya ake wutar nan ke ɗaukewa. Wani lokaci su wa'annan kamfanoni masu raba wuta, distribution companies, su ne suke ɗauke wuta, wanda muke kira local faults. Akwai lokacin da ake samun abin da kuke ce ma system collapse, mu kuma na ce mashi system disturbance. Ba kowace ke faruwa ba, amma wani abu ne wanda mun yi ƙoƙari mun rage yadda yake faruwa. Inda yana faruwa sau biyar ko sau shida a shekara, yanzu muna ƙoƙari mu ga cewa ko bai faru ba ko kuma ya faru sau ɗaya ko sau biyu. Wannan ba za mu iya hana ba, saboda a kowace ƙasa wannan abu yana faruwa, saboda wa'annan na'urorin da ake amfani da su na wuta, wasunsu sun shekara 20, wasu sun yi shekara 30. Saboda haka sun gaji da aiki, za ka ga sun tsaya. Idan sun tsaya kubota za su ɗauke, sai mun zo mun canza su. To shi yasa ake samun wannan abun, amma ba kowace ake samu ba, kuma ba kowace ne in an samu ba wai lahin TCN ne ba. A'a, su wa'annan kamfanoni, distribution companies, su ma wuta na ɗauke ta wajen su.
Alƙaluman da kamfanin ya fitar dai sun nuna cewa Yawan wutar da Najeriya ke samarwa ya ƙaru zuwa megawatt 5,990 a yau Alhamis, a karon farko cikin shekaru masu yawa. Kuma gwamnatin ƙasar na fatan yawan wutar da ƙasar ke samarwa zai zarta megawatt 10,000 nan da ƙarshen shekara mai zuwa. Haruna Shehu Tangaza, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun wutar lantarki a Najeriya sai kuma na ƙarancin ruwan sha, inda mazauna garin Maiduguri, babban birnin jihar Borno da kewaye, suka koka kan ƙarancin tsabtataccen ruwan sha a wannan lokaci na zafi da kuma yanayin azumi. Wasu unguwanni na fuskantar rashin ruwa na sa'o'i duk safiya, to sai dai hukumomin jihar sun ce wato suna cikin wani gyara ne, kuma wannan lamari zai kasance tarihi nan da ɗan wani lokaci. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai jama'a da dama ne ke fuskantar karamcin tsabtaccen ruwan sha a wasu unguwanni na birnin Maiduguri. Hajiya Maryam Garba, wadda aka yi sani da suna Yagana, da ke unguwar Wulari, ta muni ƙarin bayani game da yadda suke fama da rashin ruwan.
Ruwan dai za a iya kawowa da safe haka ƙarfe 6 zuwa 12, sai kuma ya tsaya. To zaka ga za a kwana ɗaya biyu kafin nan sai ya kuma zuwa. Amma ba a samun shi akai-akai. Da yake mun riga mun san yanayin yadda ruwan yake zuwa, sai muna tattalin shi yanda daga mun ga ya zo za mu yi ƙoƙari mu ɗiba saboda kar a samu akasi. Wani lokaci yara sai an buɗe irin bohol na anguwa ɗin nan, yara za su je su carfa a ɗiɗɗiba. To kuma wani lokacin za ka ga zai kwana ɗaya biyu ma kafin nan a buɗe bohol ɗin.
Yaya kuke yi a cikin wannan yanayi game da wannan rashin ruwa?
Da zarar mun ga ruwan ya zo, to sai mu yi ƙoƙari mu tara, duk da cewa ruwa ka san ba a iya tanadin shi, dole za a yi aikace aikace da shi. To amma za mu yi ƙoƙari mu tattara shi yanda ko da ma bai zo ba kwana ɗaya biyu ba za mu shiga cikin matsi ba sosai.
Kamar wannan ruwa da kuke tarawa ku aje, watakila akwai hatsari wani abu ya faɗa ba a sani ba a sha kuma ya zama illa.
Eh to muna da 'yan dabaru ne irin mu tanadar a cikin jerka haka mu rufe da murfi, wani lokaci kuma wayanda masu ƙaramin ƙarfin ba su samu ba za su ɗiba a cikin roba babba haka sai su rufe da tire haka su rufe su tanada shi.
Daga ɓangaren hukumomi a jihar ta Borno, na yi ta bakin injiniya Dr. Muhammad Musa Aliyu, babban jami'i a ma'aikatar ruwa ta yankin karkara a jihar ta Borno baki ɗaya, game da wannan matsala.
Eh, kwanakin baya an samu wannan matsalan domin bayan ambaliya kenan. Ambaliya da ya zo, pipes manya-manya sun fashe da suke raba ruwa zuwa wayansu sassa na Maiduguri. Tun daga lokacin gwamnati bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tashi ta tsaya ana gyare-gyaren wannan pipes ɗin nan. Wayansu wuraren ma an gyara, wayansu wuraren ma an fara tura ruwa. Kuma bayan haka a wayansu kewaye na Maiduguri akwai manya-manyan boreholes ɗin da da suna aiki tun lokacin gwani sama da shekara 47 aka yi su. Suna amfani da janareto ne, wato in ba mai ana samun matsalar ruwa wata rana. To yanzu mai girma gwamna ya su 48 ya ba da kwangila an mayar da su zuwa hybrid, wato za su iya amfani da sola, za su iya amfani da wuta. Suna ba da ruwa wajen kilomita 7, kilomita 6 daga inda suke.
Kamar a unguwar Wulari suna magana cewa a wannan wata na azumi ga zahi ga kuma ayyukan azumi suna samun rashin wadataccen ruwa.
A zancen gaskiya tsakani da Allah, kasan Wulari babban wuri ne. So mai yiwuwa kila korafin kaji daga wani sashi ne na Wularin. To kuma yadda nake magana a yanzu haka ni ban samu wannan reporting ba, amma tun da kai magana yanzu insha Allahu rabbana za mu je za mu duba mu ga me matsalan su. Da nake ma magana a yanzu haka gwamnati ta siya kayan gyaran borehole, kayan gyaran pumps, panels, cables. Ko da an samu matsala ne aka yi reporting, insha Allahu cikin lokaci kaɗan za mu tashi, akwai wato masu zuwa su gyara immediately, za su ci su gyara in Allah ya yarda.
Idan aka ce a auna kama birnin Maiduguri ana samun kashi kamar nawa cikin ɗari na wa'anda ke da wadata ta tsabtaccen ruwan sha?
Eh to kaga yanzu in na baka wani percentage a yanzu haka, gaskiya tsakani da Allah ban yi adalci ba, don abu da percentage ɗin yana buƙatar accuracy.
Ruwa shine rayuwa. Wani bincike ya sanar da cewa ɗan adam na iya